Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam, barka da yamma, Allah yi maka jagora, amin. Dan Allah muna da tambaya mai muhimmanci akan saki. Mutum ne ya saki matarsa saki ɗaya, sai ta ce ya cike mata uku, sai shi kuma ya cika uku. To malam, ukun ne ko ɗaya ne? Dan Allah malam, yau ne abin ya faru." Sai Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Wai yau ɗin ne wannan? Yau ɗin aka kawo? Na'am. Na'am. To. To, jama'a, Allah jalla wa'ala ya sanya saki a hannun maza ba a hannun mata ba, saboda galibi namiji yana rinjayar da hukuncin hankali akan hukuncin abin da zuciya take gaya masa. Saɓanin mace, mace tana tasirantuwa da halin zuciya fiye da tasirantuwarta da hukuncin hankali. Kuma Allah yana da hikima a cikin wannan, a kowanne da bigiransa. Yayin da ya zamanto dan mutum ya saki matarsa saki ɗaya, idan dai mutum ya yi saki na sunna, to kuwa Allah Maɗaukakin sarki zai sa masa mafita. Domin a kan saki ne Allah ta'ala ya ce, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita. To jin tsoron Allah shine ka yi abu yanda Allah ya ce. Idan mutum ya yi saki yadda Allah ya faɗa, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnata, to ko Allah zai sanya masa mafita. Ya yi saki saki ɗaya, ballantana ma a ce kafin ya yi sakin sai da ya tabbatar cewa tana cikin tsarki ba tana cikin al'ada ba, kuma a wannan tsarkin da take ciki bai sadu da ita ba, sai da ya tabbatar waɗannan sharaɗai sun cika ya yi sakin, kuma bai biyar da wani sakin akan wannan sakin ba, don shi ma wannan saki ne na bida'a. Wannan ya yi saki akan sunna. Amma dan kawai ya sake ta saki ɗaya, ta ce ya mayar da shi uku ga baki ɗaya, shi kuma ya biye mata, to da shi da ita ba bambanci. Kuma wannan saki uku da ya yi cike, saki uku ya tabbata, saki uku ya tabbata. Wani mutum ya zo ya ce ma Abdullahi ibn Abbas ya saki matarsa saki 100. Ya ce ya saki matarsa saki 100. Ya ce to da saki uku cikin 100 matarka ta rabu da kai. Na jama'a ku saurara. Wani mutum ya zo wajen Abdullahi ibn Abbas ya ce ya saki matarsa saki 100. Ya ce masa matarka ta rabu da kai da saki uku, kuma sauran sakin da kai wannan zunubi ne a kanka, baka ji tsoron Allah ba, baka ji tsoron Allah ba, ballantana Allah ya sanya maka mafita. To kun ga akan saki ne Allah ta'ala yake cewa wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, kada ku ɗauki, kada ku riƙi ayoyin Allah ababan izgili, ababan wargi da wasa da izgili. Shi sha'anin aure a rinka tunawa an shige shi ne da kalmar Allah, da kalmar Allah aka shige shi. Musamman mu a nan nahiyar da muka mayar da ɗaurin aure wani gagarumin abu, saɓanin da yawa da ƙasashen Larabawa wanda 'yan mutane tsiraru ne, shaidu biyu kawai ake buƙata ake ɗaura aure a gabansu. Amma nan sai an yi taro masu shaida musulmi, kai ka ce gari guda ne yake shaida akan auren. To an yi wannan aka kulla shi da kalmar Allah. Mace ta zo ta zauna ƙarƙashinka da amanar Allah, to sannan ba za ka dubi girman Allah ba, ba za ka dubi Allah ba, ba za ka dubi abin da ya kulla wannan alaƙar ba na abin da Allah ya saukar ga manzansa sallallahu alaihi wasallam, sai ka ce za ka bi son rai. To Wannan gaskiya yana daga cikin abin da kuma yawanci duk wanda ya irin wannan sai ya yi nadama. Duk wanda ya irin wannan sai ya yi nadama. To dama ta yaya za a yi ka saba ma Allah kuma kai tsammanin cewar abubuwan ka za su tafi daidai? Za su tafi daidai ba. Allah ya sauke. Saboda haka kar ka ji tsoron Allah, kar ka ƙara kuskure akan kuskure. Kar ka ƙara kuskure akan kuskure ka ce wai kai ba kai saki uku ba. Kuma in kana son ƙarin tafsili, dan da yawa abubuwan masail na saki ya kamata ne don kowace fatawa a kanta ta keɓanta da halin wanda abin ya same shi a ciki. Za ka iya zuwa ka same ni bayan an tashi daga tafsiri, sai na je bi tafsil, amma dai a daidai gwargwadon abin da ka ambata a cikin tambayar, wannan shine hukunci. Wallahu ta'ala a'lam.